Bismillahir Rahmanir Rahim. Akwai wani abu kashi na 11. Tsaki ta ja ta ce, "Kai ma dai wallahi da biyo baby kake, har wani ciwon kai ne za ku je hospital don shagwaba? Allah ya sauke ba ta lafiya, sai kun dawo." Daga haka ta yanke kiran, kurawar ido yana tunanin wani wace irin uwa ce mara kula akan diyarta. Fito da Rukayya da aka shine katse mishi tunani, yana shirin ban bayan su. Dr. Sadiq ya riƙe shi tare da faɗin, "Talk to the doctor first." Gyaɗa kai ya bi bayan Dr. Habib da ke riƙe da fayil ɗin Rukayya. Zama ya tare da sakar masa murmushi ya ce, "Mun haɗu da kai sau biyu kenan safiyar yau." Murmushin yaƙe Dini yana sauraron sa. Gyaran murya ya ce, "Ba wani abu ke damunta ba na sosai, ta shiga shock ne saboda wani abu da ta gani ko ta ji da ya firgita ta, wanda ya sanadiyar freezing kwakwalwanta. Amma yi mata allura, insha Allah in ta farka za ta dawo daidai. In ko bata farka a daidai ba, then it is another case da sai an kuma duba yanzu. For now dai mu jira farkawar nata an kana iya ganin ta." Gumi ne yake to ne, salati kawai yake yana sanar da Ubangiji. Salama yau doctor din ya fita da Dr. Sadiq suka ci karo cikin karaya ya ce, "Doctor, wani ɗaki take?" Hannunsa ya riƙe suna tafiya a hankali har ɗakin da aka kwantar da ita. Da Nana suka fara cin karo za ta fito. A tare zuciyarsa ta buga, koma cikin Nana ta ba su hanya ba tare ta ɗauki idanunta akan Dini ba. Da fuskar Farida Dini ya fara cin karo, don ita gadon ta ke saitin ƙofa. And har zuwa lokacin she is unconscious. Kallon gadon ta ya kuma kallon gadon Rukayya. Allah cikin ikonsa ikonta sai ga kiran Hajiya na shigowa wayarsa, kamar wanda bai san me yake yi ba. Ya ansa kiran, idanunsa akan Farida da ke kwance, murya Hajiya ya ji tana magana. "Kun ga likitan? In kun da ni na wuce Sokoto biki, sai Monday in Allah ya yarda zan dawo. Ka gaya Rukayya." Gyaɗa kai yayi kamar sakare, bata ma jira amsarsa ba ta katse kiran. Sai yana ji tana kallon reaction ɗin shi, to me ya firgita shi? Gabanta ne faɗa gani yana nufar gadon da umman take kwance. Tsaye akan ta yana kallon iko Allah, tabbas wannan matar da ke kama da Hajiya ce wacce ya gani a watannin baya. Sai da wannan bata kai Hajiya haske ba, amma ita ma da ta samu hutu za ta yi haske. Salati yana jinjina girman Ubangiji. Ya sa Dr. Sadiq kama hannun Dini ya ja shi waje, bai kai shi ko ina ba sai ofis ɗin shi. Zaunar da shi ya kamar mutum mutumi, da alama shi ma yana shirin shiga shock ɗin da Rukayya ta shiga. Ruwan sanyi ya zuba mashi a kwaf ya bashi, sai da ya sha kwaf biyu masu kyau kafin ya lumshe ido ya buɗe. Tabbas yana cikin ruɗani and he want answers. Idanu ya zuba Dr. Sadiq, murya a shaƙe ce, "Sadiq, me ke faruwa?" Numfashi Sadiq ya sauke ya ce, "Din, I'm telling you, yanda ka ga haka ni ma haka na gani. Shi yasa ka ga na kirawo ka, this is the same woman da muka gani month back." Gyaɗa kai kawai kaman kadangare. Raking brain ɗinsa yake yi kamar wanda aka tsikara ya miƙe tsaye. Mai da hankalin shi akan Dr. Sadiq ya ce, "Sadiq, make a DNA test, ko nawa ne zan biya. I have a very big hunch cewa this woman is related to us. Ka yi DNA na jinin Rukayya da ita now." Sadiq ya faɗa da ƙarfi. Ɗaga hannun Sadiq ya ce, "Okay." Sannan suka fita a tare. Aikin suka koma inda Sadiq ya ɗebi jinin duk su biyu, Dini na tsaye a kan shi. Nana dai sai bin su da kallo take, tana feeling akwai wani abu. Bata tabbatar da hakan ba sai bayan da Dr. Sadiq ya fita, Dini ya juyo da kallon shi kanta. Tsira mata ido yana kiyasta shekarunta da kuma shekarun Azdat ɗin, dan zuciyarsa ya gama bashi ansa, an kuma ya amince da hakan duba da text ɗin Rukayya na cewa ta ga two moms, definitely Hajiya ta gida is an imposter. Diridiri na ta fara yi, ƙarshe ta sauke ƙwayar idanunta, zuciya tana wani irin bugawa, ta kasa jure kallon da yake mata, idanunsa sun yi mata kaifi. Kamar daga sama ta tsinci muryar shi. "Me sunanki?" Cikin inda ina ta so sauya ta ce, "Nana," ba tare ta daga kai ta kalle shi ba. "Wannan mahaifiyarki ce?" Ya sake jeho mata wata tambaya. Wani kakkauran yawu ta haɗiye, wannan shine karo na biyu a safiyar yau da aka mata tambayan nan. Gyaɗa mishi kai ta murya ƙasa ƙasa ta ce, "Eh." Kasa yadda da amsar ta, amma still dai ya jeho mata wani tambayan. "Me sunanta?" Daga kai tana kallon shi, yanzu me yasa tambayoyinsa ke kamanceceniya da ta likita? Ko shi ma likita ne? Ya tambaya a cikin zuciyarta. Nana, na ce me sunan mom ɗinki? Ya katse mata tunani, a taƙaice ta bashi amsa da Fadila. Zarar ido ya waje ce, "Farida ko Fadila?" Jiya ido ta alamun ta fara gajiyar tambayoyin ta ce, "Fadila, ba Farida ba." Girgiza kai ya naɗa hannunsa a baya ya fara sintiri a cikin ɗakin. Ya rasa kalar assumption ɗin da zai yi. Could it be da ta losing memory ne ta kasa tuna sunanta ta ce sunanta Fadila? Ko ba ita bace ba? In ita ce, to wace ce ta gida kuma? Ya aka yi kamannin su suka yawa? Tana yi da Hajiya daga gidan marayu ta fito, to ko dai wannan da ke kwance yar uwarta ce? Zai yi wasu yan biyu ne ko kuma ya da kanwa, wato Fadila da Farida. Jingina jikin shi da bango tare da lumshe ido, babu abin da yake yi sai kiran sunan Allah. Ya san shi kaɗai zai warware mishi wannan cakwaki. Yana buɗe idanun shi, idan sai sauka kan hannunta da ke ɗauke da zoben su da Alhaji. Da sauri ya karasa gaban gadonta ya ɗauka hannun yana kallo. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya fara furta. Da sauri na ta karaso bakin gadon ta buge hannunsa tana kuka.
Dan ta san akwai wani abu tattare da mutumin nan da kuma ummanta. In bata manta ba, wannan zoben is linked to past ɗin ummanta. Kallanta da mamaki, idanunta na zubar da ƙwalla, ta ce, "Ka daina taɓa min umma. Mu ba mu san ka ba, babu abin da ya haɗa mu da kai. Ka rabu da mu." Kafin ya bata ansa an buɗe ƙofa, Dr. Sadiq ne ya leƙo da kansa. Dan kallon sa ya ce, "Dini, ji mana." Da sauri Dini ya bar ɗakin, ya bar bakin gadon, ya nufi ƙofa dan kallon inda Rukayya take kwance. Ya ga she is still sleeping soundly. Office ɗin Dr. Sadiq suka shiga, mika masa takardar hannunsa Dr. Sadiq ya salati ya sa tare da lumshe ido. Ganin positive baro baro. Dr. Sadiq ne ya katse mishi tunani ta hanyar faɗin, "Now everything makes sense." Kallon sa Dini da mamaki ya ce, "How?" Daga kafaɗa ya ce, "It is obvious Hajiya ta gida ita ta so poisoning Alhaji, but who is she?" Yawo Dini ya haɗiya ya ce, "Tunda can ina zargin ta da poison ɗin nan, dan a ranar da muka zo yin test ɗin na hango wasu talk na jiran isowar mu. Shi yasa I had to change way." Zuba mashi ido Dr. Sadiq ya da mugun mamakin abin da yake ji, wato su ma an so shekawa da su. "But who is she?" Ya ƙara maimaita tambayar nasa. Ni ma amsa tambayar da nake nema kenan. Fitowa yayi don koma ɗaki. He can't believe Hajiyarsa ce wannan. Murda ƙofar ɗaki yana kallon yadda Nana ke gyara mata rufa, idanunsa ne cika da ƙwalla. Wace ce wannan? Dan alamu ya nuna tana son ta sosai. Ya san haka Hajiya ke son ta ita ma, dan a jininta hakan yake da. Rukayya ce ta fara juye-juye, can ta sa ihu tana faɗa, "Wallahi ta kashe ni. Ta ce kashe ni za ta yi da daɗi na, za su kashe mu, za su kashe mu. Mummy, me muka yi miki za ki kashe mu? Za ki kashe mijinki da kuma ɗiyarki?" Da sauri Dini ya leƙa tare da kwala doctor kira. Wasu nurses ne suka shigo suna ƙoƙarin danne ta, ganin abin na neman fin ƙarfin su yasa Dini zuwa wajen tare da rungume ta yana shafa bayanta. Addu'a yake tufa mata, idanunsa na tsaye da ƙwalla. Ya san tabbas Rukayya ta ji an yi plotting mutuwar su ne. A hankali yake furta, "Rukayya, calm down, calm down, Rukayya." Zaro ido na ta kwala ƙara ta ce, "Rukayya kuma?" Duk mai da hankalin su kanta suka yi, suna kallon ta da mamaki ganin yadda ta zaro ido kamar za su faɗo. "Dole ni dai a sallame ba sai ummata ta farka ba," ta faɗa tare da fashewa da kuka. Kuka take tare da shashsheka tana sambatu. "Ni dai a sallame mu, ummata ce ni dai. Dan Allah kar ku raba ni da ummata." Kallon doctor da Dini suka yi, Rukayya kan bata san wainar da ake toya ba, kasancewa har lokacin fuskar ta na birne a ƙirjin Dini. Ba ta so ta ko dago kai. Gani take da ta dago za ta ga Mommy da Uncle Mas'ud za su kashe ta. Ba abin da take yi sai ajiyar zuciya tare da shashsheka tana ƙara kankame Dini. Dr. Sadiq ne ya ƙarasa inda Nana take rakuɓa jikin gadon ummanta, ya ɗora hannunsa kan kafaɗarta ya ce, "Saurara, babu wanda zai raba ki da ummanki. Sannan baki ganin ba ya ummanki adalci ba, tana cikin halin rashin lafiya a sallame ta? To ma akan wani dalili? Nana, ko akwai wani abin da kike boyewa ne game da ummanki?" Cikin rikicewa ta ce, "Ni babu abin da nake boyewa. Umma na za ta daina sona in ta ga Ruqayya. Ni dai umma na ne, don Allah kar ku bar mu mu tafi, ku bar mu mu tafi." Kallon juna Dini da doctor suka ƙara yi kafin doctor ya ce, "Me yasa za ta daina son ki in ta ga Ruqayya?" Saboda shi ta ganin irin shirman da take yi. "Saboda me?" Doctor ya kuma tambayar ta. Kau da kai gefe ta ce, "Babu komai, ni dai ku ƙyale ni kawai." Kallon Dini da ke kallon su, Dini ya kiɗa mishi kai, alamu ya mishi da ido da su fito shi da Ruqayya. Yana rungume da ita a jikin shi ya miƙe, suka fita suka jawa Nana ƙofa. Suna fita Nana ta fashe da kuka tare da kifa kanta jikin gadon ummanta. Tabbas waɗannan bayan Allah na da dangantaka da ummanta. Ko babu mamaki wannan Ruqayyan ummanta ne. Ta so ta ga fuskarta amma hakan bai yiwu ba. Ta san kamata yi ta yi farin ciki ummanta za su haɗu da ƴan uwanta, amma ina, her selfish ya ƙi barin ta, ganin take rabuwarta da ummanta ne ya zo. Hannunta da ke riƙe da na umman nata ta ji an matsa. Kura ta ɗago kanta ganin ta umman nata na jujjuya kanta tana ƙara damƙar hannunta, can ta buɗe baki tana faɗin, "Fadila, please, please don't hurt Ruqayya, please Fadila. Bata miki laifin komai ba, she is innocent. Mas'ud, diyar dan uwanka ne fa." Daga haka ta fara fisge-fisge cikin ihun kuka da nake kwala nurse da doctor kira. Nurse da Dr. Sadiq ya yi appointing a bakin ƙofa ne ta shigo. Bayan fitan su Dini office ɗin Dr. Sadiq suka wuce. A gadon patient ɗin Dini ya kwantar da Ruqayya yana faɗa mata kalaman da za su kwantar mata da hankali. Sai da ya tabbatar ta nutsu ya rabu da ita kafin suka zauna nesa da ita. Doctor ne ya ce, "Ka ga yadda yarinyar nan ta ruɗe ko?" Gyaɗa kai Dini ya ga baki ɗaya bakinsa ya bushe ya ce, "Yes, ko ba DNA test ba, reaction ɗinta zai confirm mana cewa ummanta, as she said, ita ce hajiyar mu." Murmushi Dr. Sadiq ya ce, "Umman tafi kan wai a sallame su." Girgiza kai Sharafuddin ya ce, "Tsoro take kar umman ta dawo hankalinta ta haɗu da ɗiyarta ta daina santa. Bata san ba haka Hajiya take ba. When she love you, she love you ba." Gyaɗa kai Dr. Sadiq ya ce, "Ni na ganin kar a gaya wa Ruqayya tukunna, dan har yanzu tana cikin shock ne, ganin ta zai ƙara rikita ta. Ina ganin a canza mata a ɗaki ko kuma mu moving ɗin su to hospital ɗina, dan bana so ta je ta ga na gida. It won't help anyway." Girgiza kai Dini ya ce, "Fake Hajiya bata gida, ta yi tafiya zuwa Dubai. So za mu tafi da Ruqayya Hajiya kuma ka bar ta anan zuwa ta farfaɗo, don wannan yarinya na iya tara mana jama'a. Ya haka ne. Let's just hope in ta tashi farkawa ta dawo daidai, aikin will be less and will be get to know wace ce a gidan. Dini na shirin magana nurse ta banka ƙofar tare da shigowa ta ce, "Doctor, the patient." Basu bari ta karasa ba suka fita a ɗakin a tare. Wannan kenan. Kada Allah bari lulluɓe ni, ina jin zuciya yana tsinkewa wallahi, Fadila ta faɗa tana janye jikinta daga matsuwar. Zaune tashi ya ce, "Haba dai, I thought we'll be celebrating our victory a Dubai. Zaki zo kina cewa kina jin faduwar gaba?" I have a strange feeling. Zaro ido ya ce, "To ko yaya, ko dai yaya yana Dubai ne ba Morocco ba?" Girgiza kai ta ce, "I don't think so. Wannan feelings ɗin na daɗe ban ji irin shi ba. It is a kind of feeling da muke jin when one of us is in pain." Tsatsare gidansa ya ce, "Ban gane muke ji ba. Who is us?" Kallon shi cikin ido ta ce, "Ba za ka gane ba. Wannan bond ɗinmu ne na twins." Cike da confusion yake kallon ta ya ce, "Har yanzu fa ban gane ba. Who is in pain?" Idanunta cikin nashi ta ce, "Farida." "Farida kuma? Wace Farida?" A lokacin bata ɗauke idanunta ba ta ce, "Farida mana, my twin. Akwai wani shared connection da muke da tun muna yara, amma da muka girma bai yi sosai ba. So na daɗe ban ji wannan feelings ɗin ba." Murmushi tare da shafa wuyan ta ce, "Maybe idan zaki sheƙa da ɗiyarta ne inda take ne, jin zafin hakan shi yasa ke ma kike ji." Wani kallo ta watsa mishi ta ce, "To ko ita zan sheƙa da ita, da ita zan sheƙa da ita ban ji wannan feelings ɗin ba, balle wannan shegiyar ɗiyar tata." Da sauran suka ƙarasa bakin gadon, zuwa lokacin ta daina fusge-fusge. Sai kanta take juya a hankali, hawaye na tsiyaya a gefe da gefen fuskarta. Bakinta na motsi amma baka jin komai da take faɗa. Dr. Habib ne ya shiga ofis ɗin, kasancewar shi ne likitan ƙwaƙwalwa. Bakin gadon ya ƙarasa yana kallon yanayinta. Gefe guda su Dini suka yi suna kallon su. Haka nan na tsaye gefen, idanunta na zubar da hawaye. Nana kenan. Maido da hankalin shi kan Dini Dr. Habib ya dan tabbatarwa kansa da Dini ya ga time ɗin da ya shigo mai da kallon sa kan Hajiya take kwance. Kan shi ya ɗaure, this is the same woman da suke magana akan ta da Dini. How come yanzu take case ɗin memory loss, alhalin old record ɗinta babu hakan? Share tunanin yayi for another time, yanzu dai dawowar tunaninta shine a gaba. Gyaran murya kafin ya ce, "Ki bar kuka, kin ji ko? Zaki iya buɗe ido?" Ɗaga kai ta ya ce da ita, "Good, to ki buɗe idanunki." A hankali ta buɗe ido tare da zuba mishi akan fuskar shi. Kana ya ce, "Zaki iya tuna ainihin sunanki?" Ɗaga kai ta ya ce, "No, ki buɗe baki ko kuma ki gaya min sunanki." Murya a dashe ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Farida." A hankali ta faɗa amma duk ƴan ɗakin sun ji. Lumshe ido Dini da Nana suka yi. Dini na tsananin farin ciki na yau Allah godiya yayin da Nana ta kasa tantance a wani hali zuciyarta take, na farin ciki ne ko saɓanin haka. "Farida, zaki iya tuna rayuwarki ta baya?" Tambayar da likita ya jefo mata ya dawo da su daga duniyar tunaninsu. A hankali ta riƙe kai tare da cewa, "Eh, na tuna komai. Alhamdulillah." Shine abin da doctor din ya ce. Daga nan ya ci gaba da yi mata wasu tambayoyi. Yana shirin fita sai inda suka shigo tare da Babba da ɗaya daga cikin abokanan ango. Gaisa suka da doctor, sannan doctor din ya fita bayan ya gaya wa Dini ya same shi a office anjima. Rungume inna Nana ta tana kuka, yaki ce ta inna ta daga jikinta ta ce, "Gidan Allah gafara sakarar banza, aikin kenan kuka. Ba ga Fadilan na ga ta samu sauƙi ba, kukan kuma na menene?" Murmushi Hajiya Farida ta ce, "Rabu da ita inna, ko kusa da ni fa ta kasa karasowa." Hawaye ne cika idanun Dini har ya fara zubowa ganin Hajiyarsa gabansa, but bai san ta yadda zai tunkare ta ba. Ganin ta with new family ya taɓa zuciyarsa, amma ta yaya hakan ya faru? He really need answers. Dr. Sadiq ne ya yi nodding ɗin shi yana mishi alamun ya ƙarasa. Sa hannu ya goge fuskarsa a hankali ya taka zuwa inda suke. Shiru duk suka yi. Nana da ke lafa jikin ummanta ta wurga masa harara. Dan ita gani take ganin Dini a wajenta ba alkhairi ba ne ba, haka take gani. Duk da yadda bugun zuciya take sauya ba da zarar ta saka shi a idanunta. Duk zuba mashi ido suka yi da alamar tambaya. Haɗe yawu ya ƙarasa gare su. Hajiya gabanta ne ba da wani dam, tabbas ta san wannan. Is someone from her past. Daurewa kawai take yi har su inna su ga zaƙewar ta, musamman Nana, amma dole ta koma ta ga me ya faru bayan ita. Wani hali Rukayya take ciki? Hajiya ta ya kuma furtawa, hawaye yana zubo mishi duk da irin girma da ya da gashin da ya ajiye a fuska. Sai da kamanninsa da ɗan baiwa ya gilma mata, a hankali ta furta, "Ɗan baiwa." Kuka ta fashe da shi tare da kamo shi. "Sharfaddin, ina Rukayya? Wani hali take? Da fatan Fadila bata mata komai ba." Ta jero mishi tambayoyi dan dama kaɗan take jira. Kallon kallo sai inda suka yi dan ba su san cewa ta samu lafiya ba. Sharfaddin yi shiru yayi, babu abin da yake yi sai hawaye. Yawo yake yi yana son maida kukan da yake yi zuwa mishi. Numfashi ya ja cikin dauriya ya ce, "Rukayya na nan lafiya, bata samu damar yi mata komai ba. Amma Hajiya, wace ce ita wannan Fadilan?" Limshe idanu ta, wasu hawaye na zubo mata kafin ta buɗe su ta kalli inna. Sannan Babba, kana ta ce, "Babba, yau za ku ji ko ni ɗin wace ce, sannan daga inda na fito da kuma sanadiyar tsintata da kuka yi." To.
A nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.